ولئن صبرتم لهو خير للصابرين. واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون.
Akwai karuwa daga cikin bagaya Bani Isra'il, rayuwarta gaba ɗaya karuwanci ne sana'arsu. Hakanan ahalus suffa, su ma Annabi alaihi salatu wassalamu ya ga suna da rauni, sun baro gidajensu, duk baƙi ne. Annabi alaihi salatu wassalamu sai ya ja su a jika, yana nuna musu jin ƙai da tausayi. Idan an kawo masa abinci alaihi salam, sai ce su zo har cikin gidansa, a zo a zauna ya ci abincin tare da su, in na sha ne ya sha da su, saboda ya samar musu da kwanciyar hankali da nutsuwa, wannan zuciyar tasu kar ta karye su samu rashin jin daɗi. Sannan Annabi alaihi salatu wassalamu yana kamar yadda yawa Zahiru, shi ma yana tasowa daga garinsu ya zo ya kamar rayuwar rani a gidan Annabi alaihi salam, ya kawo masa kaya irin na ƙauye. Shi ma Annabi alaihi salatu wassalam ya so ya daidaita shi, ya bi shi kasuwa yana ta sai da sayarwa, ya biyo ta baya ta baya, sai rufe masa ido. Ya san sai cewa zai sai bawa. So sai ya gane hannun Annabi ne alaihi salam, sai ya ce, ya Rasulullah, wannan bawan ai ba shi da kasuwa. Sai ce a karɓan anta inda Allahi galin, a gurin Ubangiji kana da kima mai tsada ne kai. Sai ya ɗora shi akan wannan. Sannan ya masa haka abin nan kakaci, yana zahiru badiyatuna wa nahnu hadiruhu. Shi zahiru shine ƙauyen mu kuma mu ne birninsa. Annabi alaihi salam yana yin wannan. Sannan Annabi alaihi salatu wassalam a cikin rahamarsa, idan ya samu rarrauna, man sanna fil islami sunnatan hasana falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyamah, wa man sanna fil islami sunnatan sayyi'a fa alayhi wizruha wa wizru man amila biha ila yawmil qiyamah. Wanda duk ya sunnanta wani tafarki mai kyau a musulunci, yana da ladan wannan tafarki, yana da ladan wanda ya aiki da shi tun daga wannan rana har tashin alƙiyama. Wanda kuwa ya sunnanta mummunar hanya, yana da zunubin wannan, sai yana da zunubin wanda suka yi koyi da shi, suka yi ta bin wannan hanyar har tashin alƙiyama. Wannan rahama ce ta Annabi alaihi salatu wassalam, wanda ya nuna yadda za a taimaka wanda yake cikin wani irin hali. To daga cikin al'umma suke ciki a yanzu, Annabi alaihi salatu wassalamu wannan abin da ya buɗa mana hanya ila mulki qiyamati, mu zama muna zama masu tausayi, muna zama masu haɗin kai, muna zama akwai jagoranci wanda ya kamata a ce an yi irin wannan. An taimaki mutane a cikin halin da suke ciki. Alal misali, ko da sallar Juma'a, jagorancin al'umma su zama akwai tsari wanda al'ummar da za su iya duk sallar Juma'a za su iya dinga kawo kuɗi gwargwadon abin da mutum zai iya, mai naira 10, mai naira 100, mai naira 1000. Wa'yannan abubuwan in haɗa su ake yi suna haɗuwa, to musulmi ba za su shiga cikin talauci ba. Za a tara kuɗi maɗuɗi wanda za a dinga warware matsaloli. In kayan abinci ne ma za a siya, za a dinga raba wa mutane. In noma za a yi, za a iya samun taki, za a iya samun iri, za a iya samun gonaki, a yi abin duk na al'umma ne. In zuba jari za a yi dangane da wani abu da zai zama yana kawo kuɗi, shi ma musulmi su dinga amfana, za a iya yi da irin wannan, kamar yadda Annabi alaihi salam ya shimfiɗa mana wannan hanyar. Hanya ce ta taimako da fidda mutane daga cikin hali. To daga irin abin da Annabi alaihi salatu wassalam ya yi, sahabbai ridwanullahi alaihim sun ɗau hannu, sun zo masu rahama, masu tausayi, masu jin ƙai. Ga abin da ya faru zamanin Sana Umar radiyallahu anhu, an yi amur ramad, shekara 2 aka yi ba a yi ruwan sama ba. An shiga cikin hali na kunci ba ƙanƙani ba. Sai na Umar radiyallahu anhu shine jagora na al'ummar musulmi. Da ya ga an shiga cikin wannan tashin hankali, mutane ba sa iya samun abin da za su ci, shi ma sai ya yanke cewa ya daina cin nama, ya daina shan nono. Abu ɗaya zai yi a rayuwarsa shine zai ci abubuwa da jikin yake buƙata. Aka ji bugawa duniya akan ya haƙura ya ci wani abu, ya ce ba zai ba. Aka yi, aka yi, ce tun da musulmi ba sa cikin daɗi, Suna cikin wahala, shi ma ba zai ji daɗi ba. A ƙarshe aka zo aka ce masa ai abubuwan sun wuce, sun samu sauƙi. Ga nono ka sha, sai ce ai ba da kuɗi, ce a je a kasuwa a siyo nono. Da aka kase ce an so a burma ni. Da na yadda na sha da shi kenan. Ashe har yanzu mutane suna cikin wani hali na ƙunci. To a nan ya ɗauki takarda ya rubuta wa rundunoninsa wanda suke sassa-sassa na duniya. Takarda ce mai ban tausayi. Ya rubuta Amr bin al-As radiyallahu anhu, ya ce min Umar min Abdullahi Umar bin al-Khattabi ila Amr ibn al-As, wa gausahu, wa gausahu, wa gausahu. Shi kenan abin da ya ce, wa gausahu, wa gausahu, wa gausahu. Muna neman taimako, muna neman ɗauki. Kuka ya kama Amr bin al-As da ya ce an shiga bala'i. Khalifa ya zo yana yin wannan, nan da nan ya ce a tashi raƙumi 1000 a yi masa laftu da gari a tafi da shi Madina. Nan da nan aka ɗauki jiragen ruwa 60 aka tura da su Madina, duk inda ya aika haka suka yi. To irin wannan ya kamata a ce shugabanni suna yi. Duk inda abu ya faru, in shugaba ya miƙe zai taimaka, wanda duk yake da madafun iko iyaransa zai yi shi ma. Wanda duk yake da wata dama ta ƙarfin jiki ce, ta basira ce, ta kuɗi ce, haka zai yi ya zama da an fidda al'umma daga cikin halin da suke ciki, ba a ba su a cikin halin da suke ciki haka ba. Wannan darasi ne ga al'ummarmu a wannan halin da ƙasar nan take ciki, wanda Allah ya ba mata madafun iko su ƙoƙari su tabbatar ƙasar nan an fita daga wannan ƙuncin da bala'in. Masu abun hannu sai sun ɗaura ɗamara, masu mulkin su ya fi cancanta su tashi tsaye, su duk abin da za su yi su ga cewa al'ummar nan ta fita daga halin da take ciki, ba a san take a zauna ba a ƙyale su. Kuka ya dinga yi. Sannan da ya ga hakan an zo an tattaro wannan, ya ce a fita a roƙi Ubangiji. Ya tafi nan Masjidus Suƙuya ya yi sallah, da ya idar ya ce to sai na Abbas ga kanan. Ubangiji, in bala'i ya same mu, Annabi alaihi da shi muke sa a gaba. To yau baya nan, amma ga bafansa mun sa shi a gaba. Shine ya ɗaga hannu ya yi addu'a, ya yi addu'a, sai Allah ya saukar da ruwa, shine bala'in ya wuce. To wannan yana cikin rahama ta Annabi alaihi salatu wassalamu, wanda kuma ya ɗora mutane a kai, sahabbai suka ɗauka kuma aka ga sun aiwatar da shi, wanda mu ma ya kamata a yanzu za mu iya aiwatar da irin mu kwatanta. Kar wani ya zo ya ce wancan zamanin da ne. Yanda muke da buƙata, muke son kanmu, muke son mu ji daɗi, su ma suna irin namu, kuma sun fi mu lafiya ma. In ma da wannan ne za a ce sun fi mu buƙatar su yi wannan ɗin. Mara lafiya mariri ma me yake buƙata? Ba mai ƙwari ba ma sosai. To su ƙwarara ne, sannan lafiyayyu ne, amma suka haƙura suka yi wannan saboda rahama da take cikin zukatansu, ridwanullahi alaihim. Sannan ita rahamar ana so duk abin da za ka aiwatar da shi, ba aikin ake Allah yake kallo ba, yake zuciyarka na rahama yake kallo. Annabi alaihi salatu wassalam ya gaya mana, ya ɗora mu akan cewa akwai karuwa daga cikin bagaya Bani Isra'il. Rayuwarta gaba ɗaya karuwanci ne sana'arta, saɓa wa Allah ne, mutunci take sayarwa. Amma ta taho tafiya cikin sahara, ƙishirwa ta kama ta, ta shiga cikin rijiya. Tausayi ya kama ta, ta cire hufunta, ta shiga rijiyar, ta ɗebo, ta riƙe hufun da baki, ta tako ta zo ta juye wa karen nan isha ruwa. Annabi alaihi salam ya ce Ubangiji ya yi mata gafara, ya ba ta gidan aljanna. Ka ga ba aiki ake magana mai yawa ba, ba aiki ake nufi kaɗan ba. Abin da ake so da aiki mai yawa da kaɗan, ya zama na zuciyarka daga rahamar da take zuciyarka aiki zai ɓuɓɓugo. In ka zama mai rahama, duk abin da ke Ubangiji sai ya ji ƙanka. Idan ko mutum ya zama ba shi da rahama, to sai a samu matsala. Annabi sai ce wata mace ta ajiye mage kyanwa a gidanta, ta kulle ta. Ita ba ta nemo ta ba kyanwar ba, sannan kuma bata kuma bar kyanwar ta fita ta samu ba. Annabi alaihi sai Ubangiji ya rubuta mata shiga wuta, saboda haka wuta za ta saboda wannan kyanwar. To a nan ne sahabbai ridwanullahi alaihim da aka ce an ba wa wannan karuwa an mata gafara, an ba ta gidan aljanna, sai suka ce ya Rasulullahi, ashe muna da samu, za mu samu lada a cikin dabbobi? Sai ce fi kulli zi kabidin radibatin ajr.
Dukkan abin da yake da ɗanyar hanta in ka taimake shi akwai lada. To balle mutum kuma. To ana son mu zo masu jin ƙai, masu rahama a cikin zukatanmu a dukkanin mu'amalar da za mu yi wa 'yan uwanmu da mutane a cikin rayuwa. Shi ya sa Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa rahimallahu mra'an samhan iza ba'a, samhan iza ishtara, samhan iza qada, samhan iza iqtada. Allah ya rahama ya jin ƙai ga mutumin da yake mai sauƙi in ya tashi sai da abinsa, ya zama mai rangwame wajen sayarwa, sannan kuma mai son alheri ga wanda za a siya a gurinsa, shi kuma ya tashi siye ma shi ma zai siya da daraja. Yana da haƙuri da bin abu sannu sannu, ba ce kama shi kulle ya ce ba rahama ba jin ƙai ba, a'a, sannu sannu ake bi. Sannan kuma mai kuma jin ƙai shi ma dai da san rangwame lokacin da zai biya. Shi ma wanda zai biya shi ma an so sai ya so haka ya yi rahama. Kar mutum ya zama ne in ya zo ana bin sa miliyan guda sai dinga bashi da naira 200, naira 300, to na ba mutumin kirki ba ne. Amma mutumin kirki shine wanda zai yi kyakkyawan biya wanda arzikin mutumin nan zai ɗore, ba zai lalata dukiyarsa ba. Annabi sai ya yi haka ne domin al'ummar ta zama akwai rahama a cikin rayuwarta ta yau da gobe, ta saye da sayarwa da kuma bashi da rance da ake yi, ya zama akwai jin ƙai da rahama a ciki.